Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da sauƙaƙƙun hanyoyi na koyon yadda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Ni ne nake tare da ku, Kabir Ishaq Ya Sayyadi. Insha Allah a yanzu a daidai wannan lokaci zan yi wani bayani muhimmi akan wata matsala da ake yawan complain a kanta. Ana yawan ƙorafi ko kuma neman taimako akan irin wannan matsalar. Kuma matsalar ta shafi mata, ta shafi maza. Ba kowace matsala bace ba sai matsalar sanyi na mara. Duk da cewa a baya mun yi bayanai akan magunguna kala daban-daban waɗanda za a yi amfani da su domin kawar da irin wannan matsalar. To amma kasancewar ba iya 'yan Najeriya ne kaɗai suke kallon bidiyoyinmu na magunguna ba, akwai 'yan wasu ƙasashen waɗanda su irin wannan itacen da muka ambata wanda za a iya amfani da su yana da matuƙar wahalar samuwa a gurinsu. Wannan ne dalilin da ya sa na ce to insha Allahu zan canja sabon bidiyo in kuma faɗi wani sabon maganin wanda yake kawar da wannan matsalar ta sanyin mara. Zan kuma faɗi magunguna waɗanda suke masu matuƙar sauƙin samu wanda kuma kusan kowace ƙasa za a iya samun su da izinin Allah. Na farko, abin da ake amfani da shi domin kawar da wannan matsala. Farko dai ana son a samu wato garin hulba. Sannan abu na biyu sai kanamfari. Abu na uku kuma shine habbatus sauda'a. Waɗannan abubuwa guda uku su ake so a haɗa a yi amfani da su. Da farko dai ita hulba ana son misalin in za a yi awon yanayin yawanta, in aka sa misalin kaman cokali 5 na hulba, sai a kawo kanamfari garinsa shi kuma kamar misalin cokali 2, sai kuma habbatus sauda ta zama kamar misalin cokali 3. Kun ga in aka haɗa kenan ya zama cokali 10. To waɗannan abubuwa su ne ake haɗawa a waje ɗaya a cakuɗa su a yi mix ɗinsu. Sannan sai a riƙa ɗiban rabin cokali ana zubawa a ruwa mai zafi tafasasshe. In aka zuba sai a bashi a rufe a bashi kamar minti 5. Sannan sai a zuba zuma daidai yanda ake buƙata sai a sha. Idan mutum yana da matsala da zuma, ma'ana baya shan zuma, sabida akwai a mutane waɗanda wani in ya sha zuma tana sa masa ciwon ciki. To in ka kasance a cikin irin waɗannan ba sai ka yi amfani da zuma ba, sai ka sha maganinka a haka. Amma wanda ya sha da zuma sai ya fi saurin yi masa aiki fiye da wanda bai sha da zuma ba. Ana shan yanda ake shan cokali, rabin cokali da safe, to haka da yamma ake sa rabin cokali. A haka za a yi aƙalla kwana 10 ana amfani da wannan magani. In Allah ya so ya yarda za a samu matuƙar sauƙi daga matsalar sanyin mara ko na ɓangaren mata ko na ɓangaren maza. Wato idan Ya kasance mace ce mai matsalar, ana son ya zamana ta samu ‘'ya'yan darbejiya ko kuma ganyensa. Inda ‘'ya'yan shi aka fi son a yi amfani da shi domin ya fi ƙarfin aiki, amma idan babu sai a yi amfani da ganyensa. Ana son a daka wannan ‘'ya'ya ko ganyen darbejiya, sannan sai a zuba a cikin ruwa, a tafasa ruwan, ta riƙa tsarki da shi, amma a sa ɗan gishiri kaɗan a ciki, sai ta riƙa tsarki da shi. Idan har ba a samu ‘'ya'yan ba, sai a yi amfani da ganyen. Insha Allahu za a yi bankwana da sanyin mara ko ƙaiƙayin matse-matsi ko warin gaba ko ɗaɗewar gaba ko ƙuraje in Allah ya so ya yarda. Haka namiji ma zai iya yin amfani da wannan idan yana da ɗaya daga cikin waɗannan matsalolin da na lissafa, wato ƙaiƙayin matse-matsi, ƙuraje ko bushewar gaba da dai shauransu. Idan ba shi da shi, ba shi da ɗaya daga cikin waɗannan, to ba sai ya yi amfani da wannan na tsarkin ba. Amma ita mace ko da ba ta da shi, to lallai ta yi amfani da wannan, in Allah ya yarda zai taimaka mata ƙwarai da gaske wajen kashe ƙwayoyin cutar da suke sa wannan infection yana haɓaka insha Allahu ta'ala. Ina fatan Allah ya ba mu lafiya tare da kuma zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.